Mai roban nan, fita nan wurin. Fita nan wurin da wannan roban.
To, sarki, ka ce wai wasu suna cewa goje.
Eh.
Ai in ka ce wai, to kaman ba a tabbatas ba kenan. Ni kuma yanzu na tabbatas, dan ni yau in ka ga na babba ko roƙa bata ba kama ni ba. To sai dai in na mutu kan a gama program ɗin nan. Amma fa sarki, abu a hankali, dan ni a radu ba ni yadda a yanka wuƙa, na da yadda a bani magani in sha. Wai sarki, an san cewa da an yi faɗace-faɗacen farauta. Kuma yanzu sai aka ga an koma ana farauta lami lahiya, ba a faɗa, kowa da kowa za a haɗa a yi daji lahiya lau, kamar da ka ce farauta a yi an gara guda. Wai mi ya jawo kuka yadda a zauna lahiya? Kuma a kirarin kamar zika ce sulhu ba tsoro ba ne, zaman lahiyar dai shine ake buƙata. Me ya jawo aka yadda aka yi wannan sulhu?
To alhamdulillah, ai maganar harshen damo gare ta.
Na'am.
Shi sulhu kala biyu ne.
Na'am.
Wancan da kai magana, faɗan farauta da ake na Kura da Yadakwari.
Na'am.
To wancan sulhun ai alkhairi ne.
Haka.
Saboda lokacin ana faɗa ne da Abdullahi da Muhammadu ake kashe juna. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan faɗan bai da amfani.
Bai da amfani.
Kuma abin da ya haɗa ɗin ai yafi abin da ya raba mu.
Haka.
Tunda dai duka dai musulmai muke. Ko da da bambancin ra'ayi, kana wancan kafa ina wancan kafa. Dukan mu dai musulmi ne.
Haka.
To da ya zanto kakanninmu da iyayenmu, don mu ba da faɗa da mu ba, a'a, labari muka ji.
Kayya.
Wa'inda aka yi faɗin da su suke gaya mana illar faɗan da kuma daɗin sulhu.
Sulhu. Na'am.
Musa da muka zo faɗan ya ƙare, sai kala, kalan ma an kala shi.
To wai yanzu tsaya sarki.
Na'am.
Ka ce ka haɗu farauta daga ji dai duk wanda ya ji ya san cewa lalle lalle farautar nan ka santa.
Ai.
Ka haɗu wahalhalun daji. Ka haɗu daɗin daji. Wai yanzu da za a ce dalili ya sa ka kama gada wani an sheta, ya kake ganin za a ƙare? Za ka haƙura koko dai ya za a yi?
To kafin zo ganin shi wancan sulhu da aka yi shi. Farko za mu ci Allah ji kan manyan mu magabatan mu.
Na'am.
Irin su mai martaba Ado Bayero. Sai a mafar da gwamna a lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Da marigayi Sheikh Nasiru Kabara.
Yawwa, to duka Allah ya gafarta musu, malamai kenan, tunda da malaman da gwamnoni da sarakai aka haɗu da sarakan dawa.
Eskila ya ce wai ko Eskila ya ce wai ko ba su yi ma Allah aikin komai ba.
Yawwa, iya wannan kare.
Iya sulhu makaranta ya isa su shiga aljanna.
Kwarai ko, to ai ga gida ga gida, amma ba hali. Wasu ma sun sako matan da suka aura saboda wannan faɗan. To sai zanto Allah ya kawo aka ce aje a yi sulhu da ni da kai mu daina kashe juna.
Na'am.
Wannan kalubalen da yake kanmu yanzu, wannan wuta yan bindigan ta ishe mu wa'azi. Ko da ba a wancan sulhun ba, wannan dole ma mu sulhu junanmu.
Haka.
Saboda ammunition din bindigar su wancan ba ruwan shi da Kura da Kwari, ba ruwan shi da Kirista da Musulmi, ba ruwan shi da dan Fulani da Bahaushe.
Wai shi sarki, na fahimci ka, ammunition din baya da lamba.
Eh?
Bai da lamba kenan.
A'a, bai da lamba.
Kawai A ce ga wanda zai kashe shi ya taho kawai dole.
Kawai da zo ko muna gaba da kai, shi zai je ta gaban mu, ko in mutu ko kuma ka mutu.
Haka.
Eh, to amma kuma sai Allah ya kawo aka yi sulhu, abin ya zama alkhairi.
Na'am.
Irin su Alhaji Baita, su Alhaji Eh, yawa, su Alhaji Kare dan Bature na Kulkul, sai Alhaji Kare dan Asaban Dodo ya ɓangaren da Kwari, su Alhaji Kare, su Sani Gwani, su Ira Baban Kwari, wa'annan.
Baita na Gabari. Kura.
To su suka dama dai faɗan Kura da Kwari ne. Duk inda ake su suka haifi wannan. To kuma nan Katsinan mu irin su Tozali, Allah ya gafarta mishi. Yanzu ga su Alhaji Ali Kaura nan, su Bahago Durku, ga su nan dai ba su kirguwa.
Yanzu sarki, akwai abubuwan da suka faru a baya na farauta.
Na'am. Na'am.
Kamar mafarautanmu za su tafi wani wuri sai su dawo, kamar irin abin da ya faru a wani gari kudu kuɗin nan.
Na'am. Oro oro ko?
Yawwa, Oromi.
Eh.
Wai sarki, wani kira gare ka ga mafarauta? Wace hanya kake ganin ya kamata mafarauci ya bi dan da an gan shi a gane cewa mafarauci ne ba tare da wani ya latsa shi ba? In kuma an latsa shi, me ya kamata ya yi a matsayin shi na mafarauci?
To alhamdulillah, shi dai kullun da na ce maka sulhu na zagi sulhu.
Na'am.
Sulhu da yan bindiga shi nake zagi.
To.
Sulhun mafarauta wannan shine alkhairi.
Barayi ba kenan in na fahimce ka.
Yawwa, su barayi. In kai sulhu da su kaskanci ne. Amma kai tsaya kai faɗa da su su kashe ka ba kaskanci ba ne.
Ko me dalili?
Yawwa, to ai in an kashe ni gurin faɗa, kowa zai ce baban su wane jarumi ne.
Haka.
Idan kuma ne sulhu da su, zan ba su goyon baya a yaƙi wanda bai sulhu ba.
Ni sarki kuna bani mamaki, Allah ya ji kan Abu Makamanna, ya ce wai su wurin hada ba su gudu sai dai su mutu.
Eh, To yanzu da gudu ya riƙa cewa ya ji tsoro.
Wai ko dai sayu ne ke ga maku haka? Yanzu sarki, kana ganin ga mai jigida kawai kai sai ka tsere adda ko takobi ya iske ka.
Ai ita bindiga alamar mutuwa ce, ba mutuwar bace.
Ina mutuwar take?
Mutuwar Allah shi ya ɓoye ta inda take.
Ba ga bakin bindiga take ba.
Sai a taimaka ruwan wutan Allah fidda kai ka fita. Akwai mutanen mu kusan guda uku za mu iya alfahari da su, mun haƙura da su da suka je hannun 'yan bindiga. Mu mun ce ba za su dawo ba, su ma sun ce ba za su dawo ba.
Su mutanen?
Eh, 'yan bindiga sun ce ba su dawo ba.
Meye dalilin da yasa ba za su dawo? Kuma suna raye?
To a duk mai irin wannan harka ya je gurin ɓarai, abinda kake nema ne ya zo maka gida.
Me suke nema?
Wanda ke jin yunwa ya ga abinci zai bashi?
To ai sarki,
To akwai gaba tsakanin mafarauci da ɓarayi.
Zancen naka ka hargitsa shi. Su yanzu kana ganin abinci ne suka samu, ba za su ƙyale mafarauci ba.
Ƙwarai ku to Abokin gaba su ne ji. Sai kuma an sa ranar mutuwa, sai Allah ya fito da su. Kaga da zuwa hannunsu ne mutuwa, da sun mutu.
Haka.
Akwai kuma wanda bai haɗa komai da farauta ba, mu gidan kashe shi.
Baka tsammanin an jaraba an jaraba aka rasa yadda za a kashe su?
Kwanan ne bai kare ba. Ai ba irin hikima da basu ba.
Masu kallo, suna na Jamilu Bauchi, dan autan malaba na garin Katsina. Akwai magana ga bakin sarki, amma za mu kyala Rabe ya ci gaba da zakulo mutane daban-daban. Amma sarki,
Eh, farauta da kake magana ta
wannan za mu zauna kayan mu tahi.
To, alhamdulillah.
Amma sarki, ka sani yau ba mu rabuwa sai an bani maganin harsashin nan. Dan ne da kana yaɗa harsashin nan da gaji da maganin shi.
Ai ko da ka ji na ce maka ni wai goje ne. Akwai mai gidan yana nan da ba zan faɗi sunan shi ba. Shin ya ce maka ka je sati guda ka ta yankawa, ba abin da zai faru.
Allah sarki.
Shi yanzu yana ji na, in ya ji zai gane ko da wani.
Masu kallon, ku biyo mu.
Allah ya sa gama lafiya.
Mu ci gaba. To muna godiya, sarki.
Dakata ni, ina zuwa, ban fasa ba, hankalin maza na kallo sarki. Ina zuwa, ban fasa ba, hankalin maza na ya kallo sarki, na kallo sarki. Da ni ake zuwa, da ni ake dawowa. Ni mahaukacin kare sai sarka na sarki a lallan galanka. Wallahi ni ba na amana sai dan Juma ta Rabi, ba na amana. Wallahi na ce sai Rabi mai makaranta. Wallahi ni mai tafiya da yara, ni mai tafiya da yara ba yara ga dan durunwa. Wallahi da ni ake zuwa, da ni ake dawowa. Yaro ka bi mu, ka san hawa, ka san gangara dan fatarwa. Wallahi sarki, sarki, dakata na sarki. Wallahi sarki akwai wuya. Na ce akwai wuya a tashar bawa sarki. Akwai wuya a tashar bawa sarki. Akwai wuya a tashar bawa sarki. Dakata ni sarki. Dakata ni sarki. Kullum kasuwa, kullum kullum kasuwa, mahaukaci kullum. Mahaukaci ya yi kwari ya yi baka ya ce da kasuwa kullum sarki. Wallahi ni mai tafiya da Sani baban shago. Ni mai tafiya da Tura Janare. Wallahi ni mai takama da Malam Faruku dan sun dubu wallahi gasa. Ni mai takama da Alitafi dan dubu. Wallahi ni mai takama da Yariman Dawa. Duk inda sa kafata suna nan wallahi. Sarki, dakata ni, ina zuwa, ban fasa ba, hankalin wallahi ni siriri maganin kaurara. Ni siriri maganin kaurara dan kai yaro. Kai yaro. Kai yaro. Ban karo ƙari in ban kara ma ƙarfe dan jakar uba. Dakata ni, saurara ni. Dakata ni, saurara ni. Ka ji mai gidan namu wallahi. Ka ji mai gidan namu. Ka ji mai gidan namu. Dakata ni sarki. Kai sarki, wai ina kai sarki. Kai sarki, dakata ni in baka labari wallahi sarki. Dakata ni wallahi. Dakata ni wallahi. Wallahi Murja ta ce in hau maza, in hau maza mata ne wallahi. Ta ce in hau maza mata ne sarki. Wallahi ita ta zama ita ta zama ƙwallon ni ya turo sarki.
Masu kallon mu, ga mu dai cikin garin Bakori kamar da kuke gani. To wai sarki, kana ganin murzan nan ba zuga ka take ba da take ce ma kawo maza mata ne? Anya kawo shawarar nan ka da ita? Eh sarki, ka kawo ka san ba a musu.
Ita ta ga abin da ta gani kuma ta san wanda take aure.
Amma duk da haka ta da ta aure shi.
A'a, to ai ta san ban da hankali ta aure.
To ni suna na Jamilu Baushe, dan autan mahalba na garin Katsina. Zan so ka hidi ma masu kallo sunan ka tun da yau ne farkon shigowar ka wannan shafi namu mai albarka.
Eh, gaskiya ne, kuma na ji daɗi, na gode wa Allah.
Na'am.
To, da wa muke tare?
Kana tare da sunana Ibrahim.
Na'am.
Sunan da kowa ya sani a gari. To ni fa ga dawa ga ƙwallon ne, duk hidimar matasa ina ciki.
Rabo wannan na Inusa Kwas ne yake nan.
Yawwa.
To Inusa Kwas.
Ga zikiri kuma. Yawwa.
To wai kaɗa.
Na'am.
Wai tsaya. To kai abin bai maka yawa ba?
A'a.
Ga daji, ga ƙwallo, ga zikiri.
Eh, to wanne yawa wanda Allah ya lamunce.
To yanzu tsaya.
Eh?
Na ji ka ce kai amanan Malam Faruku. Wai Malam Faruku da na sani na Dutsen ma ko wani Malam Faruku ne daban?
Gaskiya ne wannan. A'a, yau na Dutsen ma kuma eh mun nisa. Ga na nan kusa da ni. Na Faruku na gidan malamai, malam ne shi ma kuma gidan malamai yake.
Tsaya, daga ji dai Farukun nan kana ji da shi. Wai shi Farukun nan yana nan raye ko dai?
A yana nan raye.
Akwai akwai da za a ga Farukun nan?
Muna ta Yanzu nan kawai kana so ka gan shi.
To ka san su malamai da mahalaba, ka dai san malamai yaran mu ne. Shi matsalar agan shi sai ba da rubutu.
Ai ya aje malintin, yanzu dawa yake.
To alhamdulillah, ka ce ya dawo.
Ai dawa yake yi.
Mun same
Amana dan majalisa.
Ya kuri ka tsaro malam. Ya kuri malam dan majalisa. Ya kuri ka tsaro malam. Sarki, yanzu ya kuke ji da wa'annan fitintunun da suke faruwa a cikin
To ai ka tambaye suna na ban gaya maka ba.
Ina jin ka.
Suna na Ibrahim, wanda aka yi sani da Coach BC Bakori.
Na'am.
Fannin farauta uwar dawa ne ni. Baban Shakwa wata karya ce. Kai, labarin yana da yawa.
To ai Masu kallo, ku biyo mu bashi wannan labari in Allah ya so da tunda ina cikin garin Bakori, insha Allah ko cikin satin nan ne muku alƙawarin za mu tattauna da shi kuma za mu kawo muku labari.
Zai je wani.
Amma wa ni ho sarki, Yawo nake cikin mahorauta, har yanzu ka bata kama ni ba.
Ina jin ka.
Dan ni ina da ita jikinka ma yanzu bani matsuwa kusa da kai.
To ai ba wani yanzu ka gama da Goje ba yayi ma alƙawari.
A to in Goje ya ma alƙawari, ita kuma duniya ba Goje ba nashi daban ba, naka daban. Ai Goje nashi daban. Kai ban sani ba kila ko maganin harsashin zaka bani ko maganin ƙaryan zaka bani. In ka bani ya bani. Kaga shikenan, ƙarya ya riƙe.
Kowanne kake so ba a baka.
Alhamdulillah.
Farautar wagada muka yi, ba haye muka yi ba.
To masu kallo, za ku ji yadda aka yi gaji farauta kuma bai yadda wannan gado ba, ya ci gaba da riƙe abin shi kamar yadda ya riƙe kalmar shahada. Suna na Jamilu Boshi, dan autan mahalba na garin Katsina. Ku dai biyo mu a cikin wannan farfajiya ta Raba Mai Bishi dan makaranta. Insha Allah za ku ga yadda za mu ci gaba da kawo muku mutane. Raba, gare ka.
Duna kai mai roƙona, ina nake komawa?
Ba
Mamman Nura sarkin yaƙi, amma na Shamsu Yarima ya na raba yarda. Kura karen sa kashi karen wani babu.
Na Sani Baban Shago, na Sani Baban Shago.
Ai ba mace kare sai kura, sai ba kula da ke kamata. Zama ba dogon na mai Kano da Abuja. Baban Salisu mai dawa na babe.
Malam Iliya Garba. Ga sarki.
Sarki yanzu ne ni da NBC wa Kwakwa ni ka da karan Malam Faruku, ni ka da karan Bahago ko gobe. Kai da benin sha aiken kaɗan durin uwa.
Baban gidan ɗan kudu, baban tuna.
Ni ka da karan ɗan kudu ko gobe. Wai ba wai ba. Ni na ba maza wuya suka bani. Wuya a Nasarawa ba daɗi. Wallahi in ne ƙarya, ga Isiya Tanga, ga Range, ga Kabo, ga Kere, ga Dogo Alabuga.
Kai bakon na dogon nama na mai Kano da Abuja.
Ni ka da karen nana ko gobe. Wai ba wai ba.
Kai bakon Salisu mai dawa mutanen Fade.
Uban yaro ra Allah ne sarki bai dawa uban yaro.
Ni sarka mai rikicin gangan karan.
Kai ba roƙona.
Baka ina kuna.
Mara nan ladi goje.
Wai ba wai ba.
Allah ne sarki.
Halaliyar mutan walawa.
Ni mai tafiya da
Koma nan ba ta kai nuna ba.
Sai lokacin Allah ne sarki.
Wai ba wai Ni mai tafiya da Hassan Baban Duna.
Bara mo ga Baushe na dawa.
Wai ba wai ba. Ni ka da karan Baushe.
Ina Shamsu Yarima. Iyalin wadawa mai
Idan na dawo gida na bai.
Da mutane BC baban Shafa.
Wallahi ƙwarya uku sai rakin. Wallahi ga Sani Baban Shago. Ga Taliko baban Shago. Ga Taliko baban Wai ba wai ba.
Baban Shago.
Ya zo lafiya Sani baban Shago.
Ana kawo da hada.
Allah in dai ga wannan gurbin.
Mai tafiya da Umar Sarki.
Wallahi ba na jin kowa. Sai ga tsoho, sai ga riman daji.
Ko mai roƙo na wakilin dawa Mustapha na Rakala ya biya ni, na gode mai.
Sai ga Mustapha wallahi. Sai ga tsoho.
Allah kawo
Sai ga Aminu Bauchi.
Barkana.
Allah ya ci kan mula a kushewa. Allah ya ci kan abokan
Likita, Bahago likita.
Aura na lula Allah ya sarki.
Mai tafiya da Audu mai baki.
Ni bakon kasa kasa, ni bakon kasa kasa ko gobe. Ni bakon beli, ni bakon beli.
Faretanin Sarki Zulu mai gidan mutane Gwagwalada.
Ba na amana, ba na amana. Ba na amana. Wallahi sai yara sai manya.
Ni dai Nura Baban Shaho nesa nesa an ce kallon kura. Ba ni so ina ganin ƙarhe zare gabana. Nura direba, Nura gashi, Nura sarkin yaƙi. Da gani kuma sarkin yaƙin ne dan na kai kama da alƙwara. To yauwa mu rabuwa sai wallahi ka san Allah ya haidar mata ba shiga jikin nan nawa.
Sarki.
Dan in aka mika baki aka zuba ma balbela ko ya ake ce mata hasbiya, wallahi ka so ka da suke bani tausayi. Kuma na san bindiga ba ta da hankali, da balbela da mutum da hasbiya da iri ɗaya ne. Dan haka yau tun daga ni ba kori, ba ni barin ba kori sai na tabbatar da harsashi ya ba kama ni. Ka gaya masu kallo sunanka, ni sunana Jamilu Bauchi dan autan malaba na garin Katsina.
Sunana Nura Sarkin Yaƙi.
Nura Sarkin Yaƙi, wanda muka fara kawo masu kallo ya ce wai shi sulhun da yake nihi ba a yi ba tsakaninsu da barayi. Kai a tsakaninka da barayi akwai sulhu koko dai babu yahiya?
To. Eh, tsakanina da su gaskiya ba sulhu.
Babu sulhu.
Babu wallahi.
Kana ganin kowace irin zuga suka yi ka shirya da tarba da haɗuwa da su gaba da gaba.
Ai ko ta suka taho. Insha Allah a shirye muke a koda yaushe.
To wai Nura, an ce wai wani lokaci irin ku da ke faɗa da barayi, wai da mutum ya zai das das na wannan harsashin, wai sai zai jikin shi ya kama kirba. Wai abin yake ne da gaske ne ko ne? Wai irin wai shi ya Wai shi ya matsa a haɗu ma, wai da ya das das, wai kawai Allah Allah yake ji inda ake das das ɗin nan.
Ya danganta. Ai ko yanzu in dai zaka ji das das, to ai tsigar jikinka ce ke tashi.
La hawla wala quwwata illa billah.
In har baka isa gurin ba. Ai Kagara kake.
Kama ka isa. Inna lillahi wa inna ilaihi. To wai tsoron su ne ba ku yi ko kuwa abin yake?
Ai ba magana tsoro tsakanin mu da su.
Kawai a haɗu mai ragon bara ya kaya kenan.
In dai ƙarya ƙarfe 2 na dare.
Kada to wai tsaya. Tsaya Nura.
Gasa na ga.
Tsaya Nura. Ƙarfe 2n dare ya ake faɗa cikin duhu to?
To an yi ta ne.
Ba a gani ko kowa bai ai ko dan bata cikin duhu ta yi yayi. Tunda ya aka nemo ka baka san inda za a lalubo ka ba, ya ake yin wannan faɗa cikin duhu, Nura? Ya kamata da ni da masu kallo mu sani ai.
To ai ita ƙwarya da koyi abokin burmunta.
Eh? Allah ji kan na kaita ai wai rabe na kaita a wannan ya sunan babban aminin shi ɗin nan wannan kada ya ce wai shi marhi abin rehe ƙwaryar garba, kowa ya rehe ba da shi ba ya burma. Wato ita kowace ƙwaryar abokin burmun take nan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu Nura, masu kallo ku biyo ni dai alƙawari insha Allah shi ma Nura za ku ji daga gare shi, saboda muna so mu dan tsintsi mutanen guda guda. Amma Nura, ni na san akwai wani ubangidanmu, Allah ya ji kanshi, Bala mai nama, yana bala'in shan lohe, kuma aka ce maganin bindiga ne.
Sauraron
Ni wannan an gara ba mu rabuwa sai an ebo man lohen na an bani. Kai ni ba ma wai ba wai ganyen lohen kaɗai za ba, har kokon lohen yau sai an bani nata da shi. An mana alƙawari koko?
Eh.
To shi kenan.
Wanda za a baka.
To masu kallo, kar ku ganni ku biyo ni. Wallahi yau dai bani rabuwa da bakorin nan sai na tabbatar da harsashi ya ba kama ni. Nura, muna maka godiya sarkin yaƙi, Allah ubangiji ya sa a gama lafiya.
Amin ya Allah.
Za mu neme ka idan lokaci ya ba mu dama insha Allah.
Nuna koma roƙona na korau da na korau jikan na korau. Ina da saƙo da nake so a kaya Baba Mamman Bello. Bello Korau jikan na korau. Allah aka ji ganga tar mamma. Nduna. Allah aka ji kan iya albara ɗan abu jikan gosau.
Da fata da addu'a duk ɗaya ne Allah.
Nduna kai mai roƙona. Allah aka ji kan makaman Katsina Idi na Shehu. Mai saje da mai saje. Sagari cida ya ƙaura. Allah ji kan Tukur makaman Katsina wanda Allah ga farta wasu da makaman Katsinawa shi ma. Ko mai roƙo na kura ta tashi mai kare sai kallo. Da kare da mai kare kaɗan an haɗa abincin kura. Allah aka ji kan maza Alhaji Ahmad Sarki Jarumawa da bakin kogi. Allah aka ji kan Alhaji Malam Audu. Allah jarumai ma iyalin Baba Bello. Kada ka je gida ga yawa Baba Bello ya sai mana mota. Albarkacin ya albarkan.
Allah ya sa Baba Bello ya sai mana mota.
Kuma roƙona ai ba ni da mota ta fita.